Dabbi, babin halaccin na cin naman damo, babin da zai mana bayani akan halaccin cin naman damo. Mun yi bayani ko mun karanta hadisin da yake bayani akan haramta cin naman jakin gida. Mun gi babi da yake bayani akan halaccin cin naman doki. Sannan duk da dai bai ce ibahata akali lamil khayli ba, kawai sai ce babu akali luhumil khayli, babin cin naman doki. Shi kansa Muslim yayi tawakkufi a nan, bai ce ya halatta ba, bai ce bai halatta ba. Amma kaga a nan da yake damo ne da lafazin manzo Allah sallama sai ya kawo da cewa babu ibahati dabbi, babin halaccin cin naman damo. Kaga nan sarahatan ya bayyana shi. قال حدثنا يحيى بن يحيى ويحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر عن إسماعيل قال يحيى بن يحيى أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر يقول سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الضب فقال لست بآكله ولا أحرمه. A wannan ruwayar daga Abdullahi bin Dinari, shi kuma daga malaminsa Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas tarjumanul Qur'an, dan uwa a gurin Annabi ko kani ga manzon Allah. Ya ƙulu Abdullahi dan Abba dan Umar yake cewa ya ji Abdullahi dan Umar yana cewa, wato ɗaya, wato sai na Abdullahi dan Umar ne ba Abdullahi dan Abbas ba, Abdullahi bin Umar ne. Ya ƙulu Abdullahi dan Umar yana cewa su'ilan nabiyyu sallama an dabbi, an tambaye Annabi dangane da halaccin damo, menene matsayin damo? Faqal, sai manzo Allah sallama ya ce lastu bi akilihi wala muharrimihi, ni bazan ci ba ko bazan haramta shi ba. To zaka ya zamanto halak kenan, wanda ya ga zai iya ci ya ci, wanda ya ga ba zai iya ci ba ya bar shi. Amma ni da lafazina bazan halatta shi ba kuma bazan haramta shi ba. A ma'ana ni bazan ci ba, amma dai bazan ce haramun ba ne. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليس ها وحدثني محمد بن رمح أخبرنا الليث عن نافع عن ابن عمر قال عبد الله بن عمر يتي سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكل الدب فقال لا آكله ولا أحرمه. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabbai dangane da cin naman damo, ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce la akuluhu, ni ba zan ci shi ba, wala uharrimuhu, ko ba zan haramta cin naman damo ba. Wa haddathana Muhammad bin Numair haddathana Abi haddathana Ubaydullah an Nafi' an Ibn Umar qal Abdullah dan Umar ya ce sa'ala rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa 'ala al-minbari an akali dabbi faqala la akuluhu wa la uharrimuhu. To wannan ruwaya ta zo da ƙarin abin da babu a waccan ruwaya. Abdullahi dan Umar yake cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah wa huwa alal minbari, alhali wakacin manzon Allah yana kan minbari. A lokacin Annabi yana kan minbari. Me ya tambayi manzon Allah? An akali dabbi, daga cin naman damo. Faqal, sai Annabi ya ce la akuluhu wa la uharrimuhu, ni bazan ci ba amma bazan haramta muku cin sa ba. Wa haddathana Ubaydullah bin Sa'id haddathana Yahya an Ubaydullah bin Muslim fi hadha al-isnad. Wa haddathana Abu Rabi' wa Qutaybah قال حدثنا حماد ها وحدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل كلاهما عن أيوب ها وحدثنا ابن نمير حدثنا أبي حدثنا مالك بن معزول ها وحدثني هارون بن عبد الله أخبرني محمد بن بكر أخبرنا ابن جريج ها وحدثنا هارون بن عبد الله حدثنا شجاع بن الوليد قال شجاع يتي سمعت موسى بن عقبة ها وحدثنا هارون بن سعيد الأيلي حدثنا ابن وهب أخبرني أسامة كلهم عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم في الدب بمثل حديث ليس عن نافع غير أن حديث أيوب أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بدب فلم يأكله ولم يحرمه. A wannan ruwayar ta Ayubu ya ce utiya Rasulullahi sallama, an zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bidabbin, da damu. Kaga wannan duk ruwayar ta saba da wa'ancan. Ita waccan tambayar annabi akai, kaga abin yana nuna ba da daman a gaban annabi ba, tambaya ce ake masa. Amma a wannan ruwayar yana nuna ƙarara ga daman aka tambayi annabi. An tambayi manzan Allah, an zo masa da damo, sai aka tambayi manzan Allah dangane da wannan naman daman. Falam ya akulhu wa lam yuharrimhu, shi bai ci ba ko bai haramta cin naman sa ba. Shikenan kaga ya bar shi ne a matsayin halal. Wa bi hadisi Usama, hadisin Usama kuma cewa ya qama rajulun fil masjidi wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbari. Wani ne cikin sahabbai ya tashi ya miƙe, alhali annabi yana kan minbari, sai yake tambayan manzon Allah, ya rasulullahi, me zaka ce game da wannan? Sai ya daga damo ya nuna. Sai annabi sallama ya ce ba zan ci ba, amma ba zan haramta muku ba. وحدثنا عبيد الله بن معاذ حدثنا أبي حدثنا شعبة عن توبة الأنبري سمع الشعبي سمع ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان معه ناس من أصحابه فيهم سعد وأتوا بلام ضب، فنادت امرأة من نساء النبي إنه لهم دب، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم كلوا فإنه حلال ولكنه ليس من طعامي. To kaji wannan hadisin shi kuma duk ya fi wa'ancan fitowa fili. A wannan ruwaya ita ma dai ta Abdullahi dan Umar ce, ya ce annan nabi sallallahu alaihi kana ma'ahu unasu, annabi sallama yana tare da waɗansu jama'a cikin sahabbansa, yasa ce min ashabihi, daga cikin sahabbansa, fihim sa'adun, a cikin sa akwai sayyidina Sa'adu. Wa utu bilahmi dabbin, sai suka zo da naman damo. Kaga can daman aka zo manzon Allah da shi, ta yi a raye, ta yi a yanke. Nan ko sai ya gaya maka a'a, ai abin da ya faru ma naman daman aka kawo wa manzon Allah. Kaga wata ila an gama yankawa, an gama dafawa, an gasa ko an soya, sai aka kawo masa naman. Fanada timra'atun min nisa'in nabiyyi, sai wata mace cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta ce innahu lahamu dabbin, ya rasulullahi, wannan fa naman da ka gani naman damo ne. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kulu fa innahu halal. Ana ce dan naman damo ne ku ci abu, ai halal ne, ku ci a halal ne. Shi yasa Muslim sai buɗe da babu ibahatin dabbi, babin halatta cin naman damo. Ka kuru-kuru annabi ya ce mai kulu fa innahu halal, ku ci wannan daman halal ne, walakinahu laysa min da'ami, ne dai ba abincin garinmu ba ne, ba ma cin sa a nan gurin, a inda nake ba a ci, amma dai ku ci. To yanzu mutum ya je cana ba sai ya ci tana ba da tsutsa ko? Amma kai a nan kana ci? Kai a nan ba zai yi ba, sai ga mutum ba zai iya cin tsutsa ba, zai iya cin na a tana ba, amma su a can fa zai gani duk irin wayannan shine abincinsu. وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن توبة الأنبرية قال قال للشعبي أرأيت حديث الحسن عن النبي صلى الله عليه وسلم وقاعدت ابن عمر قريبا من سنتين أو سنة ونصف فلم أسمعه روى عن النبي صلى الله عليه وسلم غير هذا. قال كان الناس من أصحاب النبي فيهم سعد بمثل حديث معاذ. Wannan ruwayar Sha'abi ya ce ba ni labari daga manzan Allah mana Hassan, ya ce na ƙa'attu, ya ce na zauna da Abdullahi ɗan Umara kusan shekara 2 ko shekara 1 da rabi, ban ji yana faɗin wata hadisi daga ruwaya daga manzan Allah ba irin waccan ruwayar ta hadisin Hassan.
Cewa wasu mutane daga cikin sahabban manzon Allah, a cikin su akwai Sa'adu, an kawo manzon Allah, sai Annabi sallama ya ce ko ci, halal ne, amma ni baya cikin abincin da nake ci. Ko damuwa ɗabi'atan mutane za ga akwai abin da kai ɗabi'ar ka ce ba ta son wannan abu. Yanzu wani duk yadda za ka yi da shi, duk yadda za ka yi da shi, ba zai iya cin ɗan malela ba, zai iya ci ba. Wani duk yadda za ka yi masa ba zai iya cin dawa ba yanzu, sai dai alkama ko shinkafa. Wani ko shinkafa ce ba zai ci ba, haka kurum Allah ya sa masa ƙinta a ransa, ba don ta haramta ba. To akwai abin da za ka ga ɗabi'ar ka ce ba ta son wannan abin, amma ba haramun ba ne ba. Wa haddathana ya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an ibn Shihab an Abi Umamah bin Sahal bin Hunayf an Abdullah ibn Abbas qala: دخلت أنا وخالد بن الوليد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت ميمونة، فأتي بدب مهنوز، فأهوى إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده، فقال بعض النسوة اللاتي في بيت ميمونة: أخبروا رسول الله بما يريد أن يأكل. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده، فقلت: آه حرام هو يا رسول الله؟ قال: لا، ولكنه لم يكن بأرض قومي فأجدني أآفه. Shikenan, ga wani hadisin ko da ya ƙara fito da abun a fili. Wannan hadisin shi kuma daga Abdullahi dan Abbasin ne. Abdullahi dan Abbasin ya ce: dakhaltu ana wa Khalid ibn al-Walid ma'a Rasulillahi baita Maimunata. Yace da ni kanin Annabi da Khalid bin Walid da manzon Allah mun shiga ɗakin matarsa na Maimunatu bintul Haris. Na Maimunatu, ya ce mun shiga ɗakin na Maimunatu mu uku, gani ga Khalidu ga kuma manzo Allah, mun taho tare da shi. Fa utiya bi dabbin mahanuzin, sai aka kawo manzon Allah damo gashashe ko da faffe, aka kawo manzon Allah shi. Fa hawa ilaihi rasul sallama bi yadihi, sai manzon Allah ya miƙa hannunsa zai ci wannan naman dama, ya miƙa zai ci. Fa qala ba'du niswati allati fi baiti Maimunata, sauran wasu daga cikin mata da suke ɗakin na Maimuna sai suka ce: akhbiru Rasulallahi bima yuridu an ya'kula, ku gaya wa Annabi abin da zai ci. An ga nama soyayye ko dafaffe ko gashashe, gashi har Annabi ya kai hannu, to ku gaya wa manzon Allah wani irin nama ne. Farafa Rasulullah sallama ya ɗau, Annabi yana jin haka sai ya cire hannunsa. Kaga kenan akwai ta magana, sai ya cire hannu bai ci ba. Fa qultu, sai aka ce masa: ya Rasulullahi, naman damo ne. Sai manzo Allah ya cire hannu. To me tam Abdullahi dan Abbas ya ce, sai na ce da manzo Allah: a haramun huwa ya Rasulullah? Wannan naman daman haramun ne kenan? Qala la, Annabi ya ce ba haramun ba ne, walakinahu lam yakun bi ardi qaumi, ni a inda nake babu damo, mutane ba sa ci, inda nake ba a cin damo. Fa ajiduni a afuhu, shi yasa sai na ji ina kyamatar cin naman dama. Eh, kyamatar cin naman na yanzu wani yana cin gafiya, ko me zaka bashi zai ci gafiya dan Allah? Ai ba zai ci ba. Ko beran Masar, ai gini ne kamar beran mu ne ma na gida, ko gashi dai a garin mu yana, amma dai zuciyarsa ba za ta kwanta a ce ya ci naman gafiya ba, ba zai iya ci ba. Qala Khalid, sai Khalid ya ce: fajtarartuhu fa akaltuhu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzuru. Yace ya ai tunda Annabi ya ce shi ba zai ci ba dan yana kyamarsa babu a garin su, ya ce ni ko sai na kai hannu na fusgo na sa a bakina na yagi naman, wa Rasulullahi yanzuru, Annabi yana kallo na. Ashe kenan cin naman daman halal ne kuma sunna ne. Menene sunna? Abinda aka aikata a gaban manzon Allah, wato sunna ta qaririya ma kenan. Kuma wannan a gidan Annabi, a ɗakin matar Annabi. Eh, sai na fusga, na sa bakina na fusgi nama, Annabi yana kallo na, bai hana ni ci ba. Ashe cin naman damo halal ne. قال أبو وحدثنا أبو الطاهر وحرملة جميعا عن ابن وهب قال حرملة أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف الأنصاري أن عبد الله بن عباس أخبره أن خالد بن الوليد الذي يقال له سيف الله أخبره أنه دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، وهي خالته وخالة ابن عباس، فوجد عندها ضبا معنوزا قدمت به أختها حفيدة بنت الحارث من نجد، فقدمت الضب لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان قل ما يقدم إليه طعاما حتى يحدث به ويسمى له، فهوى رسول الله صلى الله عليه وسلم يده إلى الضب، فقالت امرأة من النسوة الخضور: أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قدمتن له. قلنا: هو الضب يا رسول الله. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده، فقال خالد بن الوليد: أحرام الضب يا رسول الله؟ قال: لا، ولكنه لم يكن بأرض قومي فأجدني أؤافه كو أآفه. Ga cikakkiyar ruwaya, ga cikakkiyar kissa. Khalid bin Walid, Abdullahi dan Abbasin ya ba da labari, ya ce Khalid dan Walidu allazi yuqalu lahu Saifullahi, wanda ake kiransa da suna Saifullahi, akhbarahu, ya ba da labari, annahu da'ala ma'a Rasulillahi sallama ala Maimunata. Yace da Khalid bin Walid da manzan Allah sun shiga ɗakin Nana Maimunatu, zaujin Nabi sallama, matar manzan Allah. Karka ce wace Maimuna, sai ce matar manzan Allah. Wa hiya khalatuhu wa khalatu ibn Abbas. Ita kuma Maimunan nan ‘yar uwar mahaifin Khalidun ce, ‘yar uwar mahaifin Abdullahi dan Abbas din ce. Ai an fahimta. Saboda haka ita Maimuna ga ta matar Annabi, amma kuma ‘yar uwa ce ta mahaifiya ga Khalidu, ‘yar uwa ce ta mahaifiya ga Abdullahi dan Abbasin. Shi yasa ma Abdullahi dan Abbasin yakan je gidanta ya kwanta akan gadanta ko akan shimfiɗarta. Kai wata ran ya ce nakan kwanciya a katifar da manzon Allah yake kwanciya, saboda tsabar kusancin da yake da shi da Sayyidatuna Maimuna, kai tsaye yake shiga. Saboda haka dan su ukun nan sun shiga gidan manzon Allah, wannan ba laifi ba ne ba. Tare suka shiga da manzon Allah, su waɗannan biyun ƴaƴa suke a wajen Nana Maimuna. Ita kuma Nana Maimuna ta ɗin nan ita ce mace ta ƙarshe a cikin matayen manzon Allah da manzon Allah ya aura. Ita ce ta ƙarshe, dukka ƙarshen matar da manzon Allah ya aura a rayuwarsa ita ce Nana Maimunatu. Shine kabarinta yana nan a bana Allah ya kaddara mun je har kabarin nata. Daga hanya an kato ta Madina, an yi titi a gurin, amma sai da suka kewaye kabarin suka batta a gurin, kuma ita kaɗai ce a cikin wannan gurin. Kuma wata karama da mu'jiza tata, a nan Annabi ya ɗaura aure da ita, Nana Maimuna, kuma a nan Annabi ya tare da ita, sannan kuma a nan kabarinta yake. Maimuna bintul Haris ita ce ta ƙarshe a auren matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Nana Maimuna ɗin nan ‘yar uwar uwa ce ga Abdullahi dan Abbas, shi yasa yake shiga kai tsaye. Khalidu ‘yar uwan mahaifiyarsa ce, shi yasa shi ma yake shiga kai tsaye gurinta. To daga sai suka shiga wajen Nana Maimuna, fa wajada indaha dabban makhnuzan, ya ce ba sai aka sami damo gashashe ko dafaffe ko soyayye a ɗakin Nana Maimunatu ba. To qadimat bihi ukhtuha Hufaidatu bint al-Haris min Najd, ‘'yar uwarta, ‘yar uwar Nana Maimuna wanda ake ce mata Hufaidatu ‘yar Harisu, kaga ita ma Maimuna bint al-Harisi, ita kuma Hufaidatu bint al-Harisi, kaga ‘yar uwarta ce, babansu ɗaya da ita na Maimuna. Saboda haka da ita da Maimuna ya da kanwa ne. Saboda haka sai ta zo gidan Nana Maimuna da soyayyen naman damo. Faqadimat dabba li rasulillahi, irin dan abin nan da mata suke yi na tsaraba, sai ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan dama. Sai ta ce ya Rasulullahi, ga damo gashashe da faffe.
Wa kana qalla ma yuqaddamu ilayhi da'aman hatta yuhaddasa bihi wa yusamma lahu. Shi kuma manzo Allah duk sanda aka kawo masa abinci, to sai an gaya masa wani irin abinci ne, menene a cikin abincin, sai an gaya masa. Fa hawa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ila dabbi, sai manzo Allah ya miƙa hannu zai ci. Fa qalat imra'atun minan niswatil khuduri, matan da suke cikin ɗakin sai suka ce, akhbirna Rasulullahi sallallahu alaihi bima qaddamtunna lahu, ku ba wa manzan Allah labarin naman nan na damo, ku ba shi labarin naman da kuka kawo masa dan ya san abin da zai ci. Ƙulla, sai ita Hufaidatu ta ce, huwa dabbu ya Rasulallah, to ai naman damo ne ya ma'aikin Allah, naman damo ne. Fara fa'a Rasulullah sallama yadahu, sai manzo Allah ya cire hannunsa bai ci ba. Fa qala Khalid bin Walid, sai Khalid bin Walid ya ce, a haramun ad-dabbu ya Rasulullah, shin yanzu damo haramun ne kenan kan mu ci ya Rasulullahi? Qala la, annabi ce a ba haramun ba ne. Kaga kalmar sala ya nuna damo me ba haramun ba ne, walakinahu lam yakun bi ardi qaumi, kawai dai babu shi a garin da nake, a inda nake rayuwa babu shi. Fa ajiduni a afuhu, shi yasa sai na ji ina kyamatar in ci naman dama, sai na ji ina kyamatar in ci naman dama. Qala Khalidu, sai Khalid ya ce, fajtarartuhu fa akaltuhu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzuru falam yanhani. Yace annabi ya ce shi ba zai ci ba yana kyama, eh shi ni ko sai na karɓa na sa a bakin na finciki nama irin yadda kake naman kaza, ya ce haka na fusgi nama daga jike, manzon Allah yana kallo na bai hana ni ba. Ashe kenan ya tabbata cin naman damo menene? Halal ne, halal ne a ci naman damo. Menene damo? Damo wani abu ne kamar kadangare, sifar kadangare yake, amma yana da jela, jelarsa tana da kauri, sannan kuma baya rayuwa a cikin mutane haka, shi yana rayuwa ne a cikin sahara inda yake da zafi da yashi, a nan yake rayuwa. Haka yake, kamar siffar kadangare yake, amma ya fi kadangare girma. So da haka sai manzalar sallama ya ce shi bai gan shi a garinsu ba, don haka ba ya ci ba. Sai ya ce waccan kuma Saifun Lahi, gashi annabi ya raɗa ma ɗaya daga cikin sahabbansa suna Saifun Lahi. Saifun Lahi shi ya raɗa wa Khalid wannan suna. Khalid bin Walidin an san irin abin da ya yi a musulunci a baya, sannan kuma yanzu da ya shiga musulunci Allah sai ya taimake shi har annabi ya raɗa masa suna saboda kyakkyawan ƙudurinsa a wajen alaƙarsa da manzo Allah da yadda ya karɓi musulunci. Lokacin da manzo sallama ya tura yaƙin Mutata, an je yaƙin Mutata a shekara ta 8, aka yi yaƙin Mutata, manzo Allah bai je ba, amma da za a tafi yaƙin sai ya naɗa mutane guda uku, kuma ya nuna gaibiya cewa shi annabin Allah ne, dan cewa da ya shirya yaƙin za a tafi, saboda yaƙi ne wanda musulmai bai fi mutum 2,000 ba, a 3,000, amma waɗanda aka tinkara mutan Mutata sun kai su 300,000. Sai da suka gayyato Rumawa, suka gayyato ƙabilu daban-daban, an Larabawa, sai da suka zo suka taimaka musu. So da sai da suka kai wajen mutum 200,000. Sai manzo Allah ya tura su, kuma da ya tashi zai tura sai ya ce Zaid bin Harisa shine kwamandan yaƙin. Manzo Allah sallama da zai tura sai ya ce to ya wakilta Zaid bin Harisata hibbi Rasulillahi, sai ya ce shine ambasadansa, shine jagoran wannan yaƙi. Zaidu falamma qada Zaidun minha wataran, to shi manzon Allah ce shine kwamandan yaƙin. Gashi bawa bararren annabi, manzon Allah ce kuma shine shugaba. Sai manzon Allah ce to idan an masa shahada a gurin, to Ja'far ibn Abi Talib ka karɓi tutar. Kaji bi kenan. Ja'faru kanin annabi ne, dan kanin Sayyidina Ali ne, dan wan mahaifin manzon Allah ne Ja'far bin Abi Talib. Sai ce to in Zaidu yayin shahada kai ka karɓi tutar ka ci gaba da yaƙin.
Can manzo Allah sai ce kai, idan an kashe Ja'far, Abdullahi bin Rawaha ta karɓi tuta. Can manzo Allah sai ce idan Abdullahi bin Rawaha an masa shahada, to Allah zai danka tutar a hannun saifin min suyufin lahi, wanda kuma zai nasara a cikin yaƙin. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan shi Zaidu yayi sallama da iyali, yayi murna saboda annabi ya ba shi ticket ɗin aljanna. Wannan magana ta annabi ta tabbatar masa cewa me shahada zai yi. Annabi ya ba shi certificate ɗinsa. Ja'far ya tabbatar ba zai dawo ba, yayi sallama saboda an ba shi ticket ɗinsa, an gaya masa mutuwa zai. Abdullahi bin Rawaha mawaƙin manzo Allah nan, shi ma a nan yayin shahada. Duka yadda annabi ya faɗa, ba wanda ya ƙetare yadda annabi ya faɗa. Sai da aka fara kashe Zaidu, tutar ta faɗi kawai sai Abdullahi bin Ja'far ya zo ya danki tutar, ya riƙe tutar a hannunsa. Aka ci gaba da yaƙi, aka ci gaba da yaƙi, yana kaɗa ta. Wani ya zo ya caka masa mashi, aka datse hannunsa. Tutar ta tafi za ta faɗi, kawai sai ga ta a hannun Abdullahi bin Rawahata, shi ma sai ya riƙe ta. Aka ci gaba da yaƙi, aka ci gaba da yaƙi. To Abdullahi bin Rawahata ba sai shahada ba shi ma, kankace me wannan, shi ma an kashe shi. Ana kashe Abdullahi bin Rawaha sai yaƙi ya tsaya cak cak. Duk yadda annabi ya tsara haka suka yi shahada. In ka ce annabi bai san gaibu ba, to ka dabo a kas. Sai musulmai suka zauna, to yanzu me abin da za a yi? Shi dai annabi ya ce za a ba wa saifin min suyufin lahi, to wa za a bawa? Aka yi ta kai kawo, kawai sai aka ce to ai ba wanda ya cancanta yanzu irin Khalidu. Shine dalilin aka danka masa tutar. Ana ba shi tutar yaƙin, ya zama shine komanda, sai ya canja strategy yaƙin. Shikenan sai ya canja waɗanda suke muƙaddama sai ya dawo da su mu'akhkhara, waɗanda suke maimana sai ya dawo da su maisara, waɗanda suke kalbu sai ya wazza'a su. Sai ya sa wajen mutum 100 da daddare, ya ce ku ɗebi ƙasa ku yi ta zuba ta a sama, sai gurin nan ya tunnuƙe da ƙasa da ƙura har gari ya waye. Aikin da za ku yi min kenan. Kenan kawai mutane ɗaruruwa aka ware, aka yi ta ɗiban ƙasa ana zubawa, aka yi ta ɗiban ƙasa ana watsa ta a sama, sai da garin nan ya yi budu-budu, ƙura ta tunnuƙe. Abokan gaba, kai kai kai, to da alama rundunar musulmai an kawo musu madadi. Da haka yanzu ga musulmai nan sun ƙaro mutane dubbai, ba za mu iya yaƙin nan ba. Gari na wayewa, Khalid ya ce a danna waɗanda suke a can ɓangaren yanzu sun dawo nan, waɗanda suke nan yanzu sun koma. Saboda haka duk kafiran da suke nan sai suka zaci wasu sababbin mutane ne, ba waɗanda ake yaƙin nan da su ba, sai gaban su ya faɗi. To yanzu gaba ɗaya yaƙi ya karye, an ƙaro mana mutane, ya zami ya zami, sai firgici sai razani. Da shi kenan kafin ka ce mai wannan, Khalidu ya karya sama da mutum 200,000 nan da mutum 2,000, ya karya wannan yaƙin. Shine ana dawowa manzo Allah sallama ya ce anta saifun min suyufin lahi. Daga yau na naɗa ka kai takobi ne daga takubban Ubangiji, Khalid bin Walid. To kuma gashi dan uwan matan manzon Allah, kamar da Allah Abbas yake ya ce to ni da na gani sai na fusga na ci, na ya fita, na ƙara ya fita a gaban manzo Allah. Ya riga ce to ai manzo Allah bai ci ba, kai me yasa zaka ci? A dan ka gane matsayinsa, saifun min suyufin lahi ne. وحدثني أبو بكر بن النضر وعبد بن حميد قال عبد أخبرني، وقال أبو بكر حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد حدثنا أبي عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سالم عن ابن عباس أنه أخبره أن خالد بن الوليد أخبره أنه دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على ميمونة بنت الحارث وهي خالته، فقدم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لحم دب جاءت به أم حفيد بنت الحارث من نجد، وكانت تحت رجل من بني جعفر، وكان الرسول صلى الله عليه وسلم لا يأكل شيئا حتى يعلم ما هو، ثم ذكر مثل حديث يونس. Wannan hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce Khalid bin Walid ya bashi labari annahu dakhala ma'a Rasulullah ala Maimuna bint al-Haris, da shi da Annabi sun shiga gidan 'yar uwan mahaifiyarsa, matar manzon Allah, sai da tuna Maimuna, wa hiya khalatuhu, gashi 'yar uwan mahaifinsa ce. Fa qaddima ila Rasul sallama lahmu dabbin, sai aka kawo manzon Allah naman damo. Ja'at bihi Ummu Khufaidin bint al-Haris min Najd. Ummu Khufaidin sai ta kawo wa manzon Allah sallama wannan daman daga garin Najadu, can garin Najadu. Wa kana ta rajulin, ita kuma Ummu a Hafidin ɗinnan tana ƙarƙashin wani mutum daga Banu Ja'farin, shine mijinta. Wa kana Rasulullahi sallama la ya'kulu shay'an hatta ya'lama ma huwa. Shi kuma al'adan manzo Allah baya cin komai sai an gaya masa menene. Sai ta baɗi wancan hadisin da ya gabata, aka ce ai naman damo ne, Annabi ya cire hannu ya ce ba zan ci ba saboda mutanen garinmu ba sa ci. Wa zada fi akhir al-hadisi wa haddathana Ibn al-Asammi an Maimunata wa kana fi hijriha. Shi yana gidan na Maimuna, a wajen ta ya taso Abdullahi dan Abbas, dan kanwan mahaifiyarsa ce. Wa haddathana Abd bin Humayd akhbarana Abd ar-Razzaq akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Abi Umama bin Sa'd bin Hunayf an Ibn Abbas qala, daga Abdullahi dan Abbas qala, Abdullahi dan Abbas yace utiyan Nabi sallallahu alaihi wa nahnu fi baiti Maimuna bi dabbaini mashawiyaini. Yace muna ɗakin manzan, ɗakin Nana Maimuna tare da manzan Allah, sai aka kawo masa wato damo guda biyu an gasa su, bi misali hadisin, da misalin hadisin su. Walam yazkur Yazid bin al-Asamma an Maimuna, shi ma bai ambaci cewa daga Nana Maimunacin hadisin yake ba. Wa hadathana Abdul Malik bin Shu'aib الليثي حدثنا أبي عن جدي حدثني خالد بن يزيد حدثني سعيد بن أبي هلال عن ابن المنكدر أن أبا أمامة بن سالم أخبره عن ابن عباس قال، daga Abdullahi dan Abbasin yace utiya Rasulullahi sallama wa huwa fi baiti Maimunata wa indahu Khalid bin Walid bila mudabbin fa zakara misla hadith az-Zuhri. An kawo wa manzon Allah naman damo yana ɗakin na Maimuna, a lokacin yana tare da ɗan ƴar uwarta Sayyidina Khalidu. Wa hadathana Muhammad bin Bashar wa Abubakar bin Raf bin Nafi' qala ibn Nafi' akhbarana Gundaru haddathana Shu'batu ana Abi Bishr an Sa'id bin Jubair qala, Sa'id bin Jubair yace sami'tu Ibn Abbas yaqulu, naji Abdullahi dan Abbas yana cewa adat halati Ummu Hafidin ila Rasul sallama samanan wa aqidan wa aduban fa akala min as-samani wal aqidi wa taraka ad-dabba taqazzuran wa ukila ala ma'idati Rasulillah sallama walau kana haraman ma ukila ala ma'idati Rasulillah. To ga wata fahimtar ta Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yace adat khalati Ummu Hafidin ila Rasul sallama samanan wa gidan wa aduban. 'Yar uwan ma'aifiyata mai suna Ummu Hafidin ta kawo wa manzan Allah kyautar wato samnan mai, kamar yanzu irin a ce man shanu wanda ake cin abinci da shi ko? To yanzu ina ke tuwo da man shanu kuwa a kusa? Ina ake tuwo da man shanu a kusa? Eh? Sai dai titi suna siyarwa da man shanu ko? To kaga sai na siyarwa, amma a gida ana yi yanzu. Ai ma tuwo kuma a kawo man shanu da yaji a saka da tantaba shi, to gida ya cika kenan, wadata ta samu. Mai gida yayi na abinci da man shanu da nama da yaji, to gida ya samu kenan. Yanzu ina ya sharaban wannan zamanin ya wuce, zamanin ya wuce. Eh, to ta kama manzo Allah kyautan mai. Da man shanun ana dafa shi duk unguwan nan sai an ji shi. In aka an ana dafa kuma sai a rarraba shi gida gida, kowane gida mutum ya so garuwa guda mutum zai so na man shanu. Wa gidan da cikui ta kama manzo Allah kyautar mai da cikui wa aduban da naman damo. A kala min samni wal aqdi, manzo Allah ya karɓi man da cikun ya ci, wata raka dabba ta kazura, ya ki cin naman daban dan baya son sa. Wa ukila ala ma'idati Rasulullahi, amma yace aka zuba naman daman a kwanan akushin Annabi. Walau kana haraman, yace da naman damo haramun ne, Ma ukila ala ma'idati rasulillahi, ba za a zuba shi a kwanan annabi ba. Amma tunda ba haramun ba ne, sai aka zuba mana shi a cikin ƙwaryar manzon Allah muka ci. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسلم عن الشيباني عن يزيد بن الأصم قال: دعانا عروس بالمدينة فقرب إلينا 13 ضبا فآكل وتارك، فلقيت ابن عباس من الغد فأخبرته فأكثر القوم حوله حتى قال بعضهم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا آكله ولا أنهى عنه ولا أحرمه. فقال ابن عباس: بئس ما قلتم، ما بئس نبي الله صلى الله عليه وسلم إلا مهلا ومحرما، إن رسول صلى الله عليه وسلم بينما هو عند ميمونة وعنده الفضل بن عباس وخالد بن الوليد وامرأة أخرى إذ قرب إليهم خوان عليه لحم، فلما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يأكل قالت له ميمونة: إنه لحم ضب، فكف يده وقال: هذا لحم لم آكله قط، وقال لهم: كلوا، فأكل منه الفضل وخالد بن الوليد والمرأة. Wannan hadisi Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare da gare shi, Yazid bin al-Asam ya ce da ana arusun bil Madinati, an kirawo mu wata walima a garin Madina, an gayyace mu walima garin Madina. Faqarraba ilaina 13 dabban, ya ce sai aka kawo mana naman damo har guda 13. Fa'akilun wa tarikun, akwai wanda yake cin naman, akwai wanda baya ci a cikin mu. Wanda yake ci ya ci, wanda baya ci ya bar shi. Falaki tubna Abbasin min algadi, gari ya waye sai na haɗu da Abdullahi dan Abbasin, fa akhbartuhu, na bashi labari. Fa akasara alqawmu hawlahu, mutane da yawa suna bayan Abdullahi dan Abbasin, hatta qala ba'dhum, sai da wani a cikin almajiran Abdullahi dan Abbasin yake cewa: qala Rasulullahi sallama, ai na ji an ce manzon Allah sallama ya ce: la akuluhu wala anha anhu wala uharrimuhu. Sai na almaji yake faɗa a bayan Abdullahi dan Abbas, na ji an ce manzon Allah ya ce shi ba zai ci naman damo ba, ba zai haramta shi ba, ba kuma zai halatta shi ba. Fa qala Ibn Abbas, sai Allah dan Abbas ya ce: bi isa ma qultu, ya ce tur da wannan magana taka, kamar ya nuna bai ji daɗin abin da ya faɗa ba. Ma bu isa nabiyullahi illa muhillan wa muharrama, ai ba zai taɓa yiwuwa ba, do an aiko manzon Allah ne ɗayan biyu, ko ya halatta abu ko ya haramta shi. Baina ma huwa inda Maimuna, ya ce bara in baka labari da ni abin ya faru, muna ɗakin na na Maimunatu matar manzon Allah, wa inda hul Fadl ibn Abbas, a tare da annabi akwai Fadlu yayana, wa Khalid ibn al-Walid, akwai Khalidu dan Walidu, wa mar'atan ukhra, akwai wata mace, ita ce waccan Hufaidatu din, Ummu Hufaidu. Iz qurriba ilaihim khawanu alaihi lamu, sai aka kawo manzon Allah wani akushi da nama a ciki. Falamma arada nabi an yakula, da annabi ya nufaci zai ci nama, qalat lahu Maimunatu, sai matarsa na Maimuna tace: innahu lahamu dabbin, ya Rasulullahi, naman damo ne fa. Fa kaffa yadahu, sai annabi ya cire hannunsa. Wa qala, sai ya ce: haza lamun lam akulhu qattu, ya ce wannan naman ban taba cin sa ba, damo ban taba cin sa ba. Wa qala lahu, sai annabi ya ce da su: kulu, ku ku ci, ku ku ci. Kaga wannan umarni karara kenan ko cewa a ci. Fa akala minhu al-Fadl wa Khalid bin al-Walid wal mar'atu, ya ce da Khalid bin Walid da Fadl bin Abbas da kuma wannan matar suka ci naman daman a gaban annabi da umarnin annabi. Ashe damo ya halatta ci. Wa qalat Maimunatu, Abdullahi Abbas ya ce amma sai matar annabi na Maimuna tace: la akulu min shay'in illa shay'un ya'kulu minhu Rasulullah, tunda dai mijina baya ci ni ma bana ci, tunda annabi baya ci ni ma bazan ci ba, in ji tana na Maimuna. حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق عن ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بذنب فأبى أن يأكل منه وقال: لا أدري لعله من القرون التي مسخت. To ga wata sabuwar magana a wannan ruwayar. Jabir dan Abdullahi ya ce utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi dabbin, an kawo manzan Allah damo.
Fa aba an yakula minhu, sai annabi ya ce ba zai ci ba. Wa qala, sai annabi ya ce la adare, ban sani ba daman nan, la'allahu min alqurun allati musihat, tayu irin mutanen nan ne da Allah ya kisfe su ya mai da su irin wannan halittar ta damu, da haka ni ba zan ci ba. Ka zo ta ruwaya, la'alla mutanen da aka kisfe ko no qiradatan khasi'in, tayu wa'ancan mutanen da Allah ya kisfe su ya mai da su birrai, to tayu irin wa'annan mutane ne da suka saba Allah cikin banu Isra'ila, Allah ya mai da su damo, dan haka ni ba zan ci naman ba. Kaga a wannan dalilin rashin cin manzo Allah, zatan cewa ko wasu halitta ce wanda Allah tabaraka ta'ala ya mai da ita me wata wannan surar ta daban. Wa haddathana Muhammad bin Sanna haddathana ibn Abi to wa haddathani Salamah bin Shayba Shabib haddathana Al-Hasan bin Ayana haddathana Ma'qil an Abi Zubair qal sa'altu Jabiran an ad-dabbi faqala la tadamuhu وقزره. وقال قال عمر بن الخطاب إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحرمه، إن الله عز وجل ينفع به غير واحد، فإنما طعام عامة الرعاء منه، ولو كان عندي لئمته. عبد الله سيدنا أبو الزبير yake cewa na tambayi Jabiru dan Abdullahi dangane da matsayin damo, me matsayin damo, a ci ko ba a ci ba? Faƙala, sai Jabiru ya ce la ta abuhu, kar ku sake ku ci naman damo. Ina fata an gane, saboda ai shi wancan hadisin da aka gama yanzu shine manzo Allah ya gaya masa ba zai ci ba saboda yana zaton ko waɗancan al'ummatai ne da Allah ya kisfe su. Da haka Jabir baya cin naman damo kuma yana haramta a ci naman damo. Kisa sai ce la ta abuhu, kar ku ci damo. Wa qazirahu, ya kyamace shi, kar ƙara ganin wani ya ta'ammali da damo. Wa qala, sai Abi Zubair ya ce qala Umar bin Khaddabi, to ai kuma na ji na sama da kai Umar dan Khaddabi yana cewa inna nabiyya lam yuharrimhu, annabi bai haramta cin naman damo ba. Inna Allah azza wa jalla yanfa'u bihi ghayra wahida, ai Allah yana amfanar fiye da mutum ɗaya da naman damo. Fa inna ma da'amu amatar ri'a'i min, ai makiyaya da mafarauta suna amfani da naman damo, suna cin naman damo, Allah yana taimakon su tsince shi a dawa su farautarsa kuma ciki. Walau kana indi da imtuhu, Umaru ya ce ni da ina da daman yanzu ma zan ci, in kun bani zan ci, ni ko na san Umaru gabe yake da kai, to da ka na ɗauki wata Umaru na bataka. حدثنا محمد بن مثنى حدثنا ابن ابي عدي عن داود عن ابي نضرة عن ابي سعيد قال، ابي سعيد يتي قال رجل يا رسول الله إنا بأرض مضبة فما تأمرنا أو فما تبتينا؟ قال ذكر لي أن أمة من بني إسرائيل مسخت فلم يأمر ولم ينهى. سعيد يتي، أبي سعيد يتي wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah, inna bi ardin mudabbatin, muna wani gari wanda yake yana da yawan damo a garin, shi ne kasiratu dabbi, yana da yawan damo a garin, suna da albarkar damo. Fa ma ta'muruna, me zaka umarce ni ya rasulullah? Aw fa ma tuftina, ko da me zaka yi mana fatawa ya rasulullah? Qal, sai annabi ya ce zukira li anna ummatan min bani isra'ila musikhat, an bani labari, an sanar da ni akwai al'umma daga cikin banu isra'ila da Allah ya shafe su. Falam ya amur wa lam yanha, annabi bai ce ya ci ba, bai ce kai ya ci ba. Qala Abu Sa'idin, Abu Sa'idin ya ce falamma kana ba'da zalika, bayan wannan maganar ta faru, qala Umaru, sai Umar dan Khattab ya ce inna Allah azza wa jalla la yanfa'u bihi ghayra wahidin, Allah yana amfanar fiye da mutum ɗaya da naman daman nan. Wa innahu lada'amu amatur ri'ai, wannan daman nama ne na makiyaya. Walau kana indi da imtuhu, kai ni da naman daman ma yanzu zan ci. Inna ma afahu rasulullahi, mun san dai annabi ya kyamace shi ya ce ba zai ci ba. Wa haddathani Muhammad bin Hatim حدثنا بعض حدثنا أبو عقيل الدورقي حدثنا أبو نضرة عن أبي سعيد أن أعرابيا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني في قائد مضبة وإنه آمة طعام أهلي. قال: فلم يجبه. فقلنا: آوده. فآوده فلم يجبه ثلاثا، ثم ناداه رسول الله صلى الله عليه وسلم في الثلاثة فقال: يا أعرابي، إن الله لعن أو غضب على سبط من بني إسرائيل فمسخهم دوابا يدبون في الأرض، فلا أدري لعل هذا منها، فلست آكلها ولا أنهى عنها. A wannan ruwayar Abi Sa'idin ya ce anna arabiyan, akwai wani balaraban ƙauye, ata Rasulallahi, sai ya zo wajen manzon Allah, faƙala, sai ya ce: inni ya Rasulallahi, inni fi ga'idin madabbatin. Ya Rasulallahi, ina wani ga'idu, ya zo da ma'anarsa ta haƙiƙa kenan, shine kwari. Kwari, ni ina cikin wani kwari mai yawan damo, wa innahu ammatu da'ami ahli, kuma damo mutanen garinmu da yawa suna cin sa, an ma fi cin naman damo, kamar yanzu nan kai da ake cin naman akuya da tinkiya, eh to an ma fi cin naman damo a garinmu. Qal Abu Zubair ya ce falam yujibhu, ko Abu Sa'id ya ce falam yujibhu, annabi bai ba da ansa ba. Fa qulna, ya ce sai muka zunguri wannan balaraban ƙauyen, awidu, ƙara tambayar manzon Allah mana, ko bai ji ba ne, ƙara tambayar an so da su sahabbai suna jin nauyin annabi, shi yasa sai suke so a samu wani ba ƙauye ya shigo binni wanda bai san yadda majalisin annabi yake ba, sai su ta sa ya tambayi abu dan su amfana. Shi bai san yadda abun yake ba, to haka zai taho da abin da yake damunsa a zuciya, to da ya zo sai a baje haja. So da haka da ya zo zai tambayar da yake da buƙata ta irin fahimtarsa da irin hankalinsa. Sai suka ce ka maimaita. Fa'awadahu, sai sa ya ce: ya Rasulullahi, ni ina wani kwari da mafi yawan gurin akwai damo, kuma duk mutan gurin damo suke ci. Falam yujibhu, manzo Allah sallama bai amsa masa ba salasan, har sai da ya ƙara tambaya, ka tambaye shi, ka ƙara tambaya, ka ƙare masa magana, zai amsa, zai amsa. Summa nadahu Rasulullahi sallama fi salisati, a ta ukun sai annabi ya bashi ansa, ya ce: ya arabi, sai kai mutumin ƙauye, inna Allah la'ana aw ghadiba ala sayyidin min bani Isra'ila, Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci waɗansu ‘'ya'ya ko waɗansu dangi daga cikin banu Isra'ila, famasahum dawabun, sai Allah ya maida su dabbobi, yadibbuna fil ardi, suna tattaki a doron ƙasa. Fala adari la'alla haza minha, to ni ban sani ba ko damo yana cikin irin wa'ancan mutanen wanda aka shafi. Falastu akulu ha wala anha anha, ni bazan ci ba ko bazan hana a ci ba. Shikenan, kaga an yi tawakkufi kenan. Naka in ku kuna ci, ku ci gaba da cin, in kun ga za ku daina, ku daina, amma dai bazan hana wannan. Malamai suka ce ai da al'ummar da Allah ya shafe ta ya mai da ita wata irin halitta, ba ta haura kwana 3 a rayuwarta, sai Allah ya shafe ta gaba ki ɗaya. Duk al'ummar da Allah ya canja halittarta to ba ta wuce kwana 3. Daga kwana 3 Allah zai shafa ta ya ƙarar da ita gaba ki ɗaya. To sai mu tashi babu ijatul ibatul jarad, babun halaccin fara da kuma halaccin zomo. Fara ka gani ban taɓa cin ta ba, kuma gashi ta halatta. Ban taɓa cin fara ba, amma dai al'amin yana ci har sowa yake. Je a bashi fara zai ci. Ni ban taɓa cin ta ba, ba na iya ci, na rasa kuma dalili. Kaga wannan shine ɗabi'atan kenan. A ɗabi'a za ga abuwa haramun ba ne, amma kuma sai ga kai ɗabi'ar ka me bata karɓe shi ba, bata karɓe shi ba. Da yawa za ga har aunar da ita ake yi, ko ana siyarwa, a soya, a dafa, a yi kaza, a yi romanta, amma dai wani ba zai iya ci ba. Ni ko girki aka dafa ta a kwano, to ba ma na iya cin abinci a wannan kwana haka kurin, kuma ba wani abu ba, ba na cin ta. Malam sai di dariya kake mun, ba na ci wallahi, na rasa dalili, kuma nayi ko da yaya in jarraba, na kasa cin, na kasa ci.
To haka ɗabi'ar ɗan adam take. Kowa yasa an kama manzo Allah dabo ya ce ba zai ci ba saboda ba ya saba da shi ba, a garin su babu. Allah ya ba mu albarka ne. Akwai lokaci ko mu haƙura? Eh, to a bari sai gobe ko dama je an yi kwanan maulidi. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya nuna mana zaman da aka yi na maulidin manzo Allah a jiya, aka hantse ana mara balale da zuwan manzo Allah. Muna fata Allah ya karɓi hidimar da aka yi, Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya ƙara mana ganin girman sayyidina Rasulullahi, Allah ya nuna mana zama na biyu kuma ya hore yadda za mu yi hidimar, ya hore duk abubuwan alkhairi da ake fata a cikinsa. Albarka annabi sallama, duk masu hidima Allah ya karɓa, albarka sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala